Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To har yanzu dai muna cikin wannan ƙayataccen littafin mai suna Akwatin Mutuwa, wanda Maryam H ce ta wallafa shi. Idan masu sauraro za su tuna, mun tsaya ne inda ya Umar yake cewa, "A'a, kada ki damu, zo mu je in baki ruwan." Gaba yayi ta biyo shi daga baya, amma kuma yanzu fuskar ta washe sai murmushi take yi. To yanzu za mu ci gaba. Tafiya suke yi har suka zo bakin ƙofar shiga gidan. Tura ƙofar yayi, ya shiga, ita ma ta shiga. Kujera yayi nuna mata da ta zauna, ya kawo mata ruwa. Da kai ta amsa mashi. Kicin ya je ya ɗauko kofi, sannan ya dawo ya buɗe firiji ya ɗauko gorar ruwa. Inda take ya kawo mata ruwan. Godiya ta yi, sannan ta buɗe gorar ruwan ta zuba ta sha. Sai da ta ji ta ƙoshi, sannan ta ajiye kofin. Magana ta fara yi. "Bawan Allah, na gode da taimakona da ka yi. Dan da ban san inda zan samu ruwan nan ba na sha, da ban san ya zan yi ba." Kai ya gyaɗa mata sannan ya ce, "Babu komai ai." Ta buɗe baki da niyyar magana sai suka ji kukan jaririya cikin ɗaki. Umar ya miƙe ya ce, "Ina zuwa." Da sauri ya yi cikin ɗakin, ɗauko ta yayi yana jijjigawa alamar ta yi shiru. Can falo kuma, baƙuwa na gani yana barin wajen ita ma sai ta ɓace tana dariya. Ɓacewarta ya yi daidai da shigowar Umar. Falon tiris ya yi na ganin ba kowa falon, magana ya yi. "To ita wannan ko tafiyar ta yi ta ga ban fito ba?" Zama ya yi yana tunani abun yi, don shi fa yarinyar nan yake tausayawa, ba wanka balle a kai ga maganar abinci. Gaskiya ya kamata ya kira su Umma a san abun yi. Yanzu ga shi gawar Hajara ma ta ɓace, bai san inda zai ganta ba. Sannan ga ƙarin tashin hankali abin da ya faru da shi lokacin da zai bar dajin nan. Wani irin daji ne wanda ko cikin mafarki ka gan shi ka san mugun mafarki ne ka yi. Wani ƙaton akwati ne wajen, duk ya tsufa alamun ya daɗe wajen. Gefe da shi kuma kawuna ne da gangar jiki na matattu har sun zama ƙwarangwal. Wata irin iska ce ta kaɗa mai tsoratarwa, ba ka ganin komai sai ƙura da ke tashi sama. Dariya aka fara yi sannan iskan ta fara ragewa. Wata halitta ce ta fara bayyana, farin kaya ne jikinta amma duk ya farke, sannan gashin kanta wani iri da shi, duk ya miƙe tsaye. Gashi kamar sayyun itatuwa, idanunta kalar ganye, bakinta kamar wani kofi, sannan bata da hanci don wurin shafe yake kamar an yi filasta. Wajen akwatin nan ta matsa, hannu kawai ta ɗaga sama ta yi wata kwalamniyar magana sai ga akwati ya buɗe. Kwalamniyarta ta sake yi sai ga gawa ta fito ta faɗi ƙasa. Wata ta fito sai da gawa uku ta fito da akwatin sannan ya rufe. Ashe gawar su Hajara ne da su Tanimu Gaye. Wani irin ihu ta yi sannan ta fara magana cikin karaji. "Ba zan taɓa sanya ba, sai na kashe kowa yanda kuka kashe ahalina, sannan ni kuka saka ni cikin wannan akwatin. To da shi zan dinga farauta duk wani ahali da ke doron ƙasa sai na ɓatar da shi." Tana gama faɗin haka ta ɓace ɓat. Umar ne zaune ya rafka uban tagumi, abin duniya ya ishe shi. Ya je da niyyar ɗaukar waya ya kira su Umma amma bai ga wayar ba. Ashe tana cikin motar shi kuma motar ta yi ɓatan dabo. Yanzu tunanin shi yanda zai bar wannan gidan ya koma gari, ko suna a saka wa yarinyar da ita ma daga zuwanta duniya ta fara cin karo da bala'i. Tun ɗazu yake gwada fita cikin gidan amma ya kasa, da ya je buɗe gate sai ya ji kamar an ɗora wani gingimemen dutse wajen.
Sannan sai ya dinga jin kamar muryar Hajara na kiran shi. Yana cikin wannan tunani ne ya ji kamar silin ɗakin zai faɗo saboda wata irin jijjiga da yake yi. Miƙewa ya yi da sauri ya ɗauki ɗiyar shi ya riƙe ta sosai, sannan ya dawo falo ya tsaya. Ƙofar falon aka buɗe, can sai ga wani ƙwarangwal ya shigo falon, wasu na biye da shi suna zuwa ba su tsaya wata wata ba. Guda ya cafke wuyan Umar ya ɗaga shi sama, tari ya fara saboda azaba. Sannan ga yarinya hannun shi, wanda idan ya yi wasa tana iya faɗuwa. Suna cikin haka sai ga wata halitta ta bayyana inda suke. Wani yare ta yi sai ga Umar ya faɗo da kaɗan ya haye ɗiyar shi, su kuma ƙwarangwal suka koma baya. Bari mu koma wajen iyayen su Umar. Umma ce ke ma Abba magana akan yayi sauri su je su dibo yaran nan ko lafiya. Tunda Umar bai zo ba kuma bai kira ba, gashi wayar shi ko an kira kashe take. Fitowa Abba yayi yana, "Wallahi Fatima kin cika mitar tsiya, yanzu dai gani sai mu tafi ko?" Fitowa suka yi suka shiga mota, direba ya ja, mai gadi ya buɗe ƙofa suka fita. Tunda suka fito gaban Umma ke faɗuwa. Addu'a ce kawai take yi har suka fara nusar cikin dajin. Shi kanshi Abba wani iri yake ji, dauriya kawai yake tare da addu'a. Sun yi tafiya mai nisa sannan suka zo gidan su Umar. Abba ya fita ya buɗe wa direba ƙofa, ya shigar da motar ciki. Ƙarasawa suka yi, Umma ta fito aka bar direba cikin mota. Umma ke gaba har suka zo dab da buɗe ƙofar falo, wanda yayi daidai da ihun da Umar yayi sakamakon fatalwa ta caka mishi ƙumbarta a wuya. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me nake gani haka?" Cewar Umma. Da sauri fatalwar da ta sake wuyan shi suka ɓace, faɗowa yayi wanda jaririyar ta yi gefe guda tare da tsallara wani kuka na azaba. Da gudu su Abba suka ƙaraso inda suke. Umma ta ɗauko jaririyar, shi kuma Abba ya yi wajen Umar da ya sume tuni saboda azaba. Kuka Umma ta fashe da shi tana faɗin, "Wai menene haka nake gani? Ina ita Hajaran ne? Ta bar yarinyar hannun shi, sannan wace irin halitta ce wannan ma muke? Me muka yi mata ne?" Ta ƙarashe zancen tana kuka. Abba ne ya fita da sauri ya kira direba, suka kama Umar suka kai shi cikin mota. Dawowa yayi ya ce Umma ta tashi ta dubo Hajara ta zo su bar gidan. Ko da ta duba ba ta ba dalilinta, ko ina an duba ba ta. Haka nan suka kama hanyar gida ba Hajara, amma kowa da abin da yake saƙawa a cikin ransa. Sun zo fita cikin dajin kawai suka ga mutum kamar an jeho shi daga sama. Wani wawan birki direba ya ja wanda sai da Umar ya kusa faɗuwa daga kujerar da yake kai. Tasowa mutum yayi yana nufo su, amma kuma bai da kai, gangar jiki ce kawai. Ashe gawar Baba ce. Ai suna ganin haka Abba ya ce ma direba yayi sauri ya tayar da mota su bar wajen. Haka ko aka yana tayarwa Baba na kawowa kusa da su. Ji kawai suka yi ana, "Tunda kuka zo nan wajen nan sai yau na muku eya ne, kun gane, ai ba zan bari ku bar wajen nan ba haka siddan ba tare da na muku eya ne ba." Da wani matsiyacin gudu direba ya bar wajen. Su kam su Umma ba abin da suke sai addu'o'i, don iya tsoro sun ji shi. Suna barin wajen Baba Gaye ya kwashe da wata irin dariya mai tsoratarwa. Sannan wata iska ta tashi ta yi sama. To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.